Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 75, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, da fatan kun yi sallah lafiya, amin summa amin. Allah ya maimaita mana, Allah ya haɗa mu da albarkacinta, amin summa amin. Iyaye nawa ne maza suke kula da 'ya'yayensu a faɗin duniya? Ka kalle ni, lafiya ta ƙalau, ban samu kulawar kowa ba a cikin nawa iyayen. Ka kalli su Asad, me ya same su? Mamdud, kai min shiru, ka ɗauki ɗanka. Labib ya faɗi don zuciyar shi ta gama karyewa, baya son hawayen shi su zubo ya rikita su Anis. Yana kallon yadda Mamdud ke kallon Jiniyo yana kokawa da abin da yake ji, yana son ya kice duk shakkun da ke ran shi. Kallon shi Jiniyo ya yi kamin ya juya ya ajiye chocolate ɗin shi a kan cinyar Labib. Ya sake fuskar Mamdud. Ya taka daidai inda yake, kafar shi ya dafa yana janyowa. Hannu Mamdud ya sa ya ɗago shi ya ɗora shi a kan kafaɗar shi. Hannu a Jiniyo ya kai yana goge ma Mamdud hawayen da ke zubo mishi. Ya Allah, Mamdud ya faɗi yana rungume Jiniyo a jikin shi. Yana jin kamar ya mayar da yaron cikin shi. Babu abin da yake ji sai wani irin tsoron Allah da ke shigar shi. Har tsigar jikin shi ke tashi, ya ƙara tsorata sosai da lamarin duniya. Ya ƙara imani da cewa akwai sauƙi a cikin kowane yanayi. Kuka yake kamar ɗan ƙaramin yaro yana rungume da Jiniyo da ya zagaye 'yan hannayen shi a bayan Mamdud ɗin. Zan canja saboda kai Jiniyo, zan zama uban da za ka yi alfahari da shi insha Allah. Ba zan taɓa ja maka abin da zai yi da na sani da amfani da sunana ba. Miƙewa Labib ya zaro makulli daga aljihun shi ya miƙa wa Mamdud da faɗin, motar ka na waje. Ganin ya tsaya yana kallon shi ya sa shi ɗorawa da dan Allah kar ka ce min komai, in har ɗan uwa na da ikon yi ma ɗan uwan shi kyauta ka karɓa kawai. Hannu Mamdud ya sa ya karɓi makullin yana miƙewa tare da Jiniyo a jikin shi. Da wani sabon yanayi da sabon shafin da kaddara ta buɗe mishi tana kulle mishi ɗayan suka fita daga asibitin. Bayan sabuwar motar shi suka zuba mishi kayan shi, shi da Asad da Jiniyo suka yi gaba. Labib motar Anis ɗin ya shiga don shi ya tuƙo ta Mamdud ɗin ya maida shi gida, sannan ya bi su Mamdud ɗin. Yana shiga ya lumshe idanuwan shi cike da nutsuwa yake tunanin shigar shi gida ya faɗa ma Momi zai ba Mamdud Jiniyo. Tunanin da yake kenan ya rasa ta inda zai ɓullo mai. Ita da Daɗi ya samu zaune hira suke, ya ƙarasa ya samu kujera ya zauna suna gaisawa. Momi duk wani iri take mishi tun bayan rasuwar Arif. Dama ina son faɗa muku abu ne Momi. Hankalinsu suka maida shi kan shi su dukansu. Zan ba Mamdud Jiniyo. Cikin tashin hankali Momi ta ce, Baka rufe gilas ɗin motar ka ba hala, ka shaƙi iska ta maka yawa ko Labib? Mamdud ɗin za ka ɗauki yaro ka ba, tunda aka kawo shi a nan gidan yake daman ai. In ba za ka iya riƙe shi ba ne ka bar min shi tunda ban ce maka na gaji ba dama. Ya rasa man shi Labib ya kamun ya kalli Momi ya ce, Na faɗa muku abin da dokta ya ce a kan shi Momi, ba zai haihu ba, mene ne dan na ba shi Jiniyo? In Asad ne ko Anis ba za ki ce komai ba. Juyawa Momi ta tana kallon Daɗi, kai shiru baka ce komai ba. Sauke numfashi Daɗi yana kallon Momi. Yaran nan sun ga rayuwa ta fannin da muka sani da ma wanda ba mu sani ba. Bana jin gwagwarmayar da suka sha da ni da ke mun sha ta. Ba su san da kulawar mu ba tun lokacin da suke buƙatar ta.
Ba su san hukuncinmu a kan manyan abubuwa na rayuwarsu ba, sanda suke son hakan. Saboda me da rana ɗaya rashin Arif ya sa mun gane kuskurenmu za mu ce mu yi musu abin da ba su saba ba. Albarka da addu'ar mu su suke buƙata. Tun Labib bai da hankali yake yanke hukunci a kan rayuwar shi da ta ƙannen shi. Tsakaninsu da Mamdud Allah ne da ya haɗa su kawai ya san ƙarshen zumuncinsu. Na yarda da Labib da hankalin da yanke hukuncinsa da yake a rayuwar shi, saboda ban haɗa jini da Mamdud ba, ba zan hana shi ba ma ɗan uwan shi yaron shi ba. To ni dai ina ga idan ma laifi ne su ya yi wa a tsakaninsu ne in sun yafe me nawa da zan ɗaga kai. Ke ma ki musu addu'ar Allah ya sa hakan ya zama alheri a gare su. Duk da kalaman Daddy sun taɓa Momi bai hana ta faɗin bai da mata fa ya zai kula da yaro shi kaɗai. Ɗan kula da Jiniyo da yake kwana biyu ya sa ta gane abin da ta rasa a rayuwar yaranta. Cikin taushin murya Labib ya ce, ba zai canja komai ba Momi, Jiniyo ba zai dawo miki da abin da kika rasa ba. Amfani da kulawar shi ba zai cike miki gurbin komai ba. Lokuta ne da ba za su dawo ba. Duk yanda kike son su dawo sun riga sun wuce. Kai take jinjina mishi tana sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata. Lokacin da ta rasa na rayuwarsu ba zai taɓa dawowa ba kam. A hannun Mamdud Arif ya tashi Momi, shi yake mishi komai. Da mata ko babu mata Mamdud zai zame mishi komai yake buƙata. Cikin rawar murya Momi ta ce ban san yarintarku ba. Girman da kuka yi na bani mamaki. Murmushi Labib ya yi da saurin lokacin yake wucewa. Haka za mu yi mamaki in mun ji mu a kabari. Sai mu ga da kaman ba mu yi wani rayuwa a duniya ba. Su duka jikinsu ne ya sanyi. Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar muku da dukkan alkhairi. Momi ta faɗa ya ce amin Momi, Allah ya ƙara girma. Shi ma Labib ya faɗi yana murmushi. Yanzu ma murmushin ne a fuskar shi har Anis ya ja motar yana mayar da shi gida don ya taya su Dawud shirya harabar gidan da za su yi walima a ciki. Shi da Yumna ne ba su baro gidansu ba sai da suka yi sallar isha, idan haka ya tsaya ya siya musu shawarma. Dukkansu ba wani yunwa suke ji ba. Fitowa ya da leda riƙe hannun shi ya ba yaro. Ya baro Yumna a mota. Wayar shi yake ƙoƙarin mayarwa cikin aljihu ya ci karo da wani mutum. Cikin sauri yake faɗin afuwan don Allah. Kallon shi mutumin yake yi cike da mamaki, muryar shi ɗauke da rashin yarda ya ce Dawud. Sosai Dawud yake kallon shi yana mamakin inda ya san shi. Kafin wani abu ya matse a zuciyar shi. Mamakin yanayin shigar da ya gan shi a ciki ya saka mishi tsoron duniya ta fannoni daban. Kawun Ummi ne, wani yadi ne a jikin shi daga gani ka san ya ci duniya ya baki ya rame ya tsufa ya fito da shi. Kawu Dawud ya faɗi muryar shi cike da rashin yarda cewa kawun ne wannan. Mutumin da kayan jikin shi kawai in ka kalla kamun ka zo da fatar shi. Ta ji hutu kai ka san akwai wadata a tattare da shi. Fuskar kawu da wani yanayi ya ce gara da Allah ya sa na ranka Dawud. Na je gidanku ya fi a ƙirga ko maƙwabtanku babu wanda ya san inda kuka koma. Kallon shi Dawud yake har ya ci gaba da faɗin ina Aisha take. Roƙi yafiyarta ko zan so maganin daidai a rayuwata. Ya ƙarasa maganar muryar shi na karyewa. Wani irin ɗaci ne ya taso tun daga zuciyar Dawud yana tsaya mishi akan harshen shi. Yana haɗa mishi tausayin halin da ya ga kawun a ciki. Da gaske kawu, Ummi kake son gani? Kai kawu ya ɗaga mishi. Wallahi ba kaɗan ba na zalunce ta. Na hau kan dukiyarta da ban taɓa zaton za ta ƙare ba na zauna. Dawud yau babu dukiyar. Rayuwa ta min wahala. Uwanan da take nuna min ƙauna ta bar ni saboda ban da kuɗin da za su kashe. Dama kuma kuɗin kawai suke so tare da ni. Ɗaya bayan ɗaya gobara ta dinga cinye duk wani abin da na mallaka.
Tsohon gidana da babu gaurayen kuɗin Aisha ko ɗaya ne kawai na tsira da shi. Hawayen da ya zubo mishi bai tausasa ɓacin ran da Dawud yake ji ba. Ummi kwance a gadon asibiti yake tunawa a ranar ta na ƙarshe a duniya. Na kasa yarda Ummi kake son gani, kawu Dawud ya faɗa a kausashi. Wallahi ita nake son gani, na san na mata laifi. Ka kai ni roƙi gafararta zan samu daidai. Ko zan samu jin ƙai da tausayin yarana da na komai na jin daɗin duniya. Ka tuna ran da na zo gidanka, ran da na zo na faɗa maka Ummi na asibiti, me ka tambaye ni a ranar? Kuɗin ne babu komi. Haka ka ce mun kawu. Dawud ke faɗi har wani wuci yake ji na fita daga fuskar shi saboda ɓacin rai. Ganin kawu ga baki ɗaya ya gama jagula mishi lissafi, yana neman danne nishaɗi da farin cikin da yake ciki a yanzu, musamman da yake tuna mishi abubuwa da suka yi ma Ummi. Sanin Ummi na cewar dukiyarta duka na hannunka bai taɓa damunta ba, saboda ba ita take buƙata ba. Abin da take so bai wuce zumunci ba, da ka zaɓi ka yanke a tsakaninku. Bai wuce ta zo gidanku ku tarbe ta da fara'a da mutunci ba. Zumunci shine kawai abin da Ummi take buƙata daga gare ku, ƙaunarku da cin dukiya. Ba zai taɓa siya ba. Kawu na sharar ƙwalla, maganganun Dawud na so sa mishi zuciya. Musamman yanzu da ya gane muhimmancin zumunci tunda ya rasa shi daga wajen iyalin shi. Ya san ɗacin abin da Aisha ta rasa a rayuwarta. Da na sani marar amfani yanzu yake shigar shi. Na sani yanzu Dawud, ka sani a ƙurarren lokaci, sai dai in maka kwatancen maƙabartar da Ummi take, ka je ka kai mata ziyara. Dawud ya faɗa mishi. Cikin tashin hankali kawu yake kallon Dawud yana girgiza mishi kai, hawaye sabbi na zubar mishi. Tara su kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dawud, me yasa baka zo ka faɗa min ba? Wata dariya Dawud ya yi, in zo in faɗa maka tara suka tambaye ni, ko kuɗin zawati ake nema ne babu? Mun samu an kai ta makwanci, ba mu rasa komai ba kawu. Ganin kukan da yake yasa Dawud faɗin. Kar ka damu da yafiyar Ummi, ta jima da yafe maka tun kamun ka gane kana buƙatar hakan. Tsakaninka da Ubangiji ne yanzu. Yana ƙarasawa ya raba kawo da ya raba kawu. Ya durƙushe a wajen ya ƙarasa wajen motar shi ya buɗe ya shiga. Yana jan murfin motar da ƙarfi kamar zai karya shi. Numfashi yake mayarwa kamar ya sha gudu. Yana jin yadda kanshi yake sarawa, jiri na ɗibar shi. Ya kuma san ɓacin rai ne. Hawan jinin shi ne ke neman tashi. Da sauri Yumna ta riƙo hannuwan shi. Nur ta kirawo sunan shi kamar yadda take kiran shi da shi. Dan Dawud haske ne a rayuwarta, haske ne a rayuwar duk wani wanda yake tare da shi. Hannunta ya kama yana matsewa don kamar zai karya mata yatsu. Zafin da take ji ba sa ta ƙwace ba, sai ma ɗaya hannun da ta kai kan kuncin shi. Tana son ya sauke idanuwan shi cikin nata. Dan Allah ka kwantar da hankalinka, menene? Take faɗi kamar za ta yi kuka ganin yadda Dawud ɗin ke mai da numfashi sosai yake kallon fuskarta. Yana son duk wani abu da zai janye shi daga tunanin ɓacin ran da kawu ya dawo mishi da shi. Kawun Ummi ne Yumna, wai yana da bakin da zai ce raka shi wajen Ummi. Tana kallon yadda yake kokawa da maganar da yake yi, kamar faɗarta kawai na ji mishi wani ciwo da babu magani. Katse shi ta yi, fuskar shi kawai take kallo take shafa da hannunta. Yana son Ummi wai ta yafe mishi saboda dukiyar shi da duka ta ƙare. Shi yasa ya zo neman Ummi, sai yanzu yake neman ta. Sai lokacin ta sauke hannunta daga fuskar shi tana riƙo ɗaya hannun nashi tare da sauke idanuwanta a nashi. Lokuta da dama ba ma gane kuskurenmu sai tsanani ya same mu. A cikin tsanani ma sai mai rabo, sai wanda Allah ya so da rahama yake buɗe mishi zuciya ya gane laifukan shi.
Ban ce me yasa ranka zai ɓaci ba, sai dai zan ce ka duba zuciyarka, me Ummi za ta so ka yi. Lamshe idanuwan shi Dawud ya yi yana ganin murmushin Ummi a ciki, yana jin ɓacin ran shi na sauka a hankali. Kusan yana jin muryarta da abin da za ta ci. Duka duniyar kwana nawa Dawud. Ba muna zama da juna ba ne don mu manta laifukan da muka yi ma juna, muna zama da juna ne don mu yafi. In babu yafiya duka za mu rasa kanmu ne. Akwai laifuka da za mu aikata da babu yafiya ba za mu iya kallon kawunanmu a madubi ba ma. Akwai sauƙi mai girma a cikin yafiya. Ka yafe duk sanda ka samu damar hakan. Buɗe idanuwan shi ya yi, yanayin kawu na da shi. Ina tsoron duniya Yumna, kin ga yanda rayuwa ta mayar da kawu. Ni ban ce sai na tara kuɗi masu yawa ba. Ina roƙon Allah da ya bani wadata daidai gwargwado. Talauci na ɗaya daga cikin manyan jarabawoyi. Murmushi ta mishi, sai ka ƙara addu'a ka roƙi rufin asirin Allah. Ka ƙara taimako fiye da yadda kake yi. Allah ba zai ɗora maka abin da ba za ka iya ɗauka ba. Jinjina kan shi yayi. Ina ƙaunar ki sosai, ina jin daɗin kasancewar ki abokiyar rayuwata. Ta ma ta ce ina ƙaunar ka fiye da yadda kake min, ina fa alfahari da kai. Je ka ka yi abin da ya kamata ka dawo. Sakin hannunta yana buɗe murfin motar ya fita, kawuna inda yake a durƙushe. Ƙarasawa Dawud ya sa hannu ya ɗago kawu da ke kuka yana riƙe shi a jikin shi. Don Allah ka yafe min, ka yafe min Dawud. Kai kawai Dawud yake ɗaga mishi da faɗin ya wuce har abada. Yanzu ina za ka je? Goge fuskar shi kawu ya yi da hannayen shi biyu, gida zan koma. Daga ina kake da daren nan? Wani kamfani ne inda muke loda kaya in an zo ɗauka. Runtse idanuwan shi Dawud ya yana jin wani yanayi da ba zai misalta ba. Hannun kawu ya kama yana jan shi zuwa wajen motar shi. Ya buɗe murfin bayan motar. Mu je gidana ka kwana ka huta, insha Allah zan san yadda za a yi. Da shekarunka bai kamata a ce kana aikin ƙarfi ba irin wannan. Kallon Dawud kawai kawu yake yana rasa abin da zai ci banda hawaye da suka zubo mishi. ‘Ya'yan shi na cikin shi ba su damu da halin rayuwar da yake ba. Sai na Aisha da bai runguma a jikin shi ba yau jinin ta ne tausaya mishi. Shiga motar ya yi Dawud ya rufe bayan motar ya zagaya ya shiga sannan ya ɗan juya. Yana cewa wannan matata ce kawu. Yumna ga kakana. Juyawa Yumna ta yi ta gaishe da kawu da yake share ƙwalla sannan ya amsa. Tausayin tsohon na cika mata zuciya. Da tsoron duniya da yadda ƙaddara za ta iya canja maka komai. Lokaci ɗaya suka ƙarasa gida su duka jikinsu ya gama yin sanyi. Kwance yake kan gado yana tunanin rayuwa da yadda take canjawa. Zuciyar shi ta yi wani irin sanyi da ya tuna tunanin da ke cikin abubuwan da yake cikin Mamdud da suka fito daga asibiti. Yanayi ne cikin su da yake nuna zuciyar shi za ta tsaya kamun ya sake yin wani kuskure. Yanayi ne da yake nuna kowa rayuwa za ta kai shi ƙasa. Zai ɗago cike da juriya da ƙarfin gwiwa saboda Jiniyo na buƙatar hakan daga gare shi. Sauke numfashi Labib yana juyawa ya kalli Atifa da ta fito daga wanka. Idanuwan shi ya tsayar a kan cikinta da ya fara fitowa. Tashi ya zaune yana miƙa mata hannuwan shi duka biyun. Mai zai shafa? Mai zai shafa? Ta faɗi da alamun murmushi a muryarta. Kai ya girgiza mata yana sake ware mata tafukan hannayen shi. Dole ta ƙarasa inda yake ta sa hannunta cikin nashi janyo ta yayi tana tsayawa a gaban shi. Ya ƙura mata idanuwa. Ya ce bebi na ya fara fitowa. Dariya ta yanda ya maganar kamar abin da ya daɗe yana jiran ya gani ne. Ki haihu mu tafi hajji ko? Wani tsalle ta yi da ya sa shi riƙo ta dam a jikin shi. Ki kina da hankali kuwa baki san baki kaɗai bace ba. Kwantar da kanta ta a ƙirjin shi tana dariya. Hajji fa ka ce za mu je? Ya ce eh mu duka za mu tafi insha Allah da kin haihu.
Ƙara ƙanƙame shi ta yi, babban burinta na duniya ne ya kusan zama gaske tare da Labib. Ba za ta misalta daɗin da take ji ba yanzu, sai dai ta nuna mishi yadda ya sa ta farin ciki. Kwance take a jikin shi yana jin ƙaunarta a zuciyar shi. Kirki a jininku yake cike da mamakin maganar da ta faɗa ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Zulfa, ina kula 'yan Labib yadda take zame hannunta daga naka. Duk idan ina waje, yadda take zama nesa da kai in muna mu uku. Duk yadda zan kwanta a jikinka a gabanta ban taɓa ganin damuwa a fuskarta ba. Amma ko ita ko da wasa ba ta taɓa yin hakan ba don kar in ji babu daɗi. Wani irin mutane ne ku? Ta ƙarasa tambaya zuciyarta cike da mamakinsu. Ba za ta taɓa yin irin abin da Zulfar take ba. Ko unguwa Labib ya dawo suna zaune suka tashi su biyun. Za ta ɗan ja ƙafarta don Atifa ta riga ƙarasa wajen Labib ɗin, ko da kuwa ranar girkinta ne. Takan tambayi Atifar in tana marmarin wani abin ta dafa mata, ko makaranta ta je takan yi mata tsarabar kayan da ta san masu ciki za su yi kwaɗayin su. Mata da yawa na tsoron kishiya saboda halinta, ita kam bata taɓa ba ta wata matsala ba. Asali ma matsalar daga ita ne, don kishin Zulfa take kamar me, musamman da ta san ba za ta taɓa irin halayenta ba. Sai dai ta kamanta, in ta cire kishin da ke ɗaya daga cikin halittarta, a zamansu da Zulfa ta samu wani ɗan waje a zuciyarta. Kamar yadda akan ce zuciya na son mai kyautata mata. Shiru Labib ya yi, kaga kirkin da nake magana ko? Na san ba za ka ce komai ba. Dariya yana riƙe ta sosai a jikin shi. Ban san me zan ce ba ni shi yasa. Ba ka so ka yabi Zulfa don kar in ji babu daɗi. Shirinsa ya sake yi, ya san halin kishinta. Sanda Zulfa take mishi ya sa take son Atifa, saboda ta san Momi ce kawai macen da za ta fi Zulfa son shi a duniya. Ƙaunar da take mishi babu algus a ciki, ƙaunar da take mishi ba ta komai ba ce ba. Ƙaunar da ya kusa asara saboda zuciyar shi cike take da wautar rashin fahimtar ƙaunar. Sumbatar Atifa yayi yana faɗin, ki shiru ki bacci. Gyara kwanciyarta ta yi a jikin shi tana lumshe idanuwanta. Babu addu'ar baccin da ta yi, godiya take ma Allah da dukkan ni'imomin da ya mata. Haka har bacci ya ɗauke ta. Da sallama ya tura ɗakin ya shiga. Zulfa da ke gaban madubi tana ta ƙoƙarin zage zip ɗin rigarta ta amsa mishi. Ƙarasawa Labibu ya kama zip ɗin ya zage mata. Yana zagaye hannuwan shi kan ƙugunta ya ɗaura kanshi a kafaɗarta. Yana kallon su ta cikin madubi. Nata hannun Zulfa ta ɗora a kan nashi da ke kan ƙugunta. Ina kwana? Yana shaƙar ƙamshin turaren da yake iri ɗaya da na jikin shi ya amsa. Lafiya ƙalau, ya kika tashi, ya gajiya? Ta ce alhamdulillah. Ya tea ɗinka da bebinmu? Murmushi Labib ya yi, tea ɗina ni kaɗai. Baby kuma namu ne mu duka ko? Dariya Zulfa ta yi tana ɗaga mishi kai, cizon ta ya a gefen fuska. Ta ture shi amma ko motsi bai yi ba, sai ma girar shi da ya ɗaga mata duk biyun. Ta cikin madubi kamun muryar shi ta juye. Jiniyo na wajen Mamdud ya karɓe shi. Yanayin fuskarta ne ya canja lokaci ɗaya da jin sunan Mamdud ɗin. Wani abu na lulluɓe mata zuciya tun satin da Labib ya faɗa mata zai ba Mamdud Jiniyo, rabon da ta bar zuciyarta ta yi mata tunanin shi sai yanzu. Tana jin yana ƙara riƙon da ya mata a jikin shi. Ya kula da yadda fuskarta ta canja, sai dai kamar yadda take a cikin zuciyar shi. A cikin rayuwar shi har mutuwa haka ma Mamdud yake a cikinta. Ƙaddarar su ita da Mamdud mai ciwo ce, ta yadda ba zai taɓa fahimta ba. Hakan ba zai hana sunan Mamdud gittawa a tsakaninsu lokaci-lokaci ba. Duk da harshen abin da zai so shi ne tuna mata abin da zai yi komai don ta manta. Wani lokaci dole buƙatar maganar Mamdud za ta taso, a hankali zai koya mata sabawa da hakan. Cikinta ya shafa yana son rage mata yanayin da ke ciki.
Haɗi da raɗa mata maganar da sirri a tsakaninsu. Dariya ta tana rintsa idanuwansa, shi ma dariyar ya kafin ya rintsa idanuwan shi ya buɗe su. Ina son tambayar ki wani abu amma ba na son dariyar nan ta sake barin fuskar ki. Buɗe idanuwanta ta yi, in ta bari za ka sake bayyana wata a kai. Jinjina mata kai yayi yana ɗan taɓa su daga tsaye, abin da zan tambaya yana da nauyi sosai. Ba ni ya kamata in tambaya ba na sani. Amma shi da ya kamata ya tambaya ɗin zai yi wahala ya iya kallon fuskar ki ya tambaya ɗin. Ki yafe ma Mamdud don Allah, ki yafe mishi. Numfashi take ja a hankali tana fitar da shi, ƙarshen abin da take so bai wuce ganin fuskar Mamdud ba. Ƙila wata rana, ranar da ba ko kusa ba, ba ta son ganin shi, inda za ta iya bin ko'ina na zuciyarta ta tsige hotunan fuskarta zai fi komai kawo mata kwanciyar hankali. Matse hannuwan Labib da ke kan ƙugunta ta yi dam tana son ɗumin shi ya hana ta ziyarar inda ba ta son koma a rayuwarta. Ranar da ba ta son tunawa sun bar da yake manna mata a duk inda bakin shi zai iya kaiwa ba tare da ya canja yanayin tsayuwar da suke ba ta taimaka mata sosai duk da ba ta hana muryar ta fitowa a raunana ba. Na tsane shi, ba na son ganin shi. Wallahi ko kaɗan ba na son ganin shi. Ta ƙarasa muryar tana rawa. Ya fahimci daga inda tsanar Mamdud ke fitowa Zulfa. Ba zai kuma taɓa canja hakan ba duk yanda yake so. Mamdud ya rusa duk wata alaƙa da ke tsakanin shi da Zulfa. Babu wani zumunci da zai sake kulluwa ma. Har abada ba zai taɓa komawa ba. Zuciyar shi ta matse da tunanin hakan. Jin yadda jikinta ke ɓari ne sa Labib juyowa da ita yana rungume ta a ƙirjin shi. Da ta zagaya hannuwanta a bayan shi tana riƙewa gamgam kamar wani zai ƙwace mata shi. Sai uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.